ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يومنا 26 ga watan 12 hijirar Annabi 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 7 na miladiya ta 2024. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka don fara littafi daga cikin littattafai da za mu karanta a wannan daurar. Wannan littafi da yake hannunmu sunansa Usulus Salasa, sunansa Usulus Salasa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wannan littafi mai suna Usulus Salasa, abinda ake nufi da Usulus Salasa da Hausa shine tiraku guda uku, kamar wasu pillars ne. Usul abu ne da yake condition ne, to sai yake condition guda uku da ya kamata mutum ya gina rayuwarsa a kai. Malamai suka ce me yasa malam bai ce guda biyar ba, me yasa bai ce bakwai ba ko guda 10? Ya yi amfani ne da hadisin Mughira ibn Shu'ba wanda Bukhari da Muslim suka rawaito da Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i, akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa abin da za a tambayi kowa a cikin muwaqabari shine wa'annan abubuwan da za mu tattauna akai guda uku, shine addininka, Ubangijinka da kuma annabinka sallallahu alaihi wasallama. To wannan dalilin ne yasa malam sai ya kira littafinsa da suna Usulus Salasa. Shi wannan malami an yi shi a Najd. Najd shine Saudi Arabia, a nan aka yi shi. An haife shi a shekara ta 1115, ya mutu a shekara ta 1206, yau kimanin shekararsa 250 kenan da mutuwa, wanda ya rubuta wannan littafin. Malam ya ce rahimahullahu ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. Yana farawa da sunan Allah mai rahama mai kuma jin kai. Malam ya ce ilam, ka sani, rahimakallahu, Allah Ubangiji ya maka rahama. Malam ya bi salon yana yi yana maka addu'a saboda ka ji abin da shige ka sosai, saboda ka so abin. Maimakon da ni da kai mai masa addu'a fa mu ce ya ce Allah ya ji kansa ya gafarta masa, sai ya ce maka ilam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama. Annahu yajibu alaina ta'allumu arba'a masail, wajibi ne akan mu mu san wasu mas'aloli guda huɗu. Al'ula, mas'ala ta farko, sai malam ya ce al'ilmu, shine ilimi. Shi kuma ilimi me ake nufi da shi? Sai malam ya ce huwa ma'rifatullahi, shine sanin Allah, wa ma'rifatu nabiyihi, da sanin annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, wa ma'rifatu dinil Islami, da kuma sanin addinin musulunci. Sai malam ya ce bil adilla, amma wannan karanta hanyar dalilai za ka yi. Ba kawai za ka san Allah ba ne kawai abin da mutane suke faɗa, ba kawai za ka san annabi ba ne kawai ka ji abin da mutane suka faɗa shi yasa ka faɗa, ba kawai za ka san addini ba ne kawai ka ga mutane suna yi shi yasa ka yi. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin Mughira ibn Shu'ba, idan aka tambayi mutum ma dinuka wa ma nabiyuka, duk mutum ya faɗa to za a ce masa ya ci jarabawa, ya amsa abin da aka roƙe aka tambaye shi. Idan aka tambaye shi bai amsa ba, ya ce ha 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 la adri, bai san me ake nufi ba, za a ce masa ma talaita wa ma daraita, baka karanta ba, ba kuma ka je gurin da ake karatu ba. Dan haka in ka amsa waɗannan tambayoyin guda uku, addininka, Ubangijinka, annabinka sallallahu alaihi wasallama, to sai mala'iku sun tambaye ka shin koya kai kamar yadda yanzu za mu koya a littafi, ko kuma kawai ji kai mutane suna faɗa. Annabi ya ce idan mutumin nan munafiki ne ko kuma dama kokon doki a addininsa, fa yaqulu, sai ya ce sami'tu nasi yaqulu, ni dai na ji mutane suna cewa annabi ne, Allah ne, addinin musulunci, fa qultu mislu ma yaqulu, sai na faɗi irin abin da suke faɗa. Annabi ya ce fa yunadi munadin, sai a sa mai kira ya kira daga sama, sai a ce bai ci jarabawa ba. Naka kenan addinin musulunci dole kuma sai ka yi shi da dalili, sai ka yi addinin musulunci da dalili. Me yasa?
Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala, babban malami wanda aka yi shi a karni na huɗu, dalilin da yasa yayi karatu, ya shigo masallaci bayan sallar la'asar, kawai sai ya samu guri sai ya zauna. Sai ne ce jahili, in an shigo masallaci ba zama ake ba, annabi cewa ya idza dakala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli raka'ataini. In mutum ya shigo masallaci kai ya zauna sai sallar raka'a biyu. Gobe da ta tashi sai ya shigo masallaci bayan la'asar, yana shigowa sai ko ya tashi sai sallar raka'a biyu. Sai wani kuma ya ce masa jahili ne kai, annabi ya ce la salata ba'da al-asr hatta taghrub ash-shamsi, ba a yin sallah bayan la'asar sai rana ta faɗi. To sai fahimci sai na mutane su suke ci masa wasa da hankali, ya kamata shi ma yi karatu, sai ya dinga yin abinsa da dalili. To don haka haka ya kamata ni na zama, kai ma ka zama, duk abin da zan yi addini da dalili zan yi. To shi yasa sai malam ya ce i'lam rahimakallahu, ka sani Allah ya maka rahama. Yajibu alaina ta'allumu arba'a masail, wajibi kowa a cikin mu sai ya san wayannan matsalolin guda huɗu. Wannan matsalar ta farko sai malam ya ce al-ilmu, ita ce ilimi. Shi kuma ilimin nan sai ya ce me ake nufi da ilimi? Shine ma'rifatullahi, shine sanin Allah, wa ma'rifatu nabiyhi, da sanin annabinsa. Sai ya ce wa ma'rifatu dinil islamu bil adilla, da kuma sanin addinin musulunci. Aqidar musulunci a gurin Ahlus sunna ta ginu ne akan kusa guda biyu, akan abubuwa guda biyu. Wannan abubuwan guda biyu da zan gaya ma babu su a nan littafi, amma idan ka riƙe su sai ya zamanto cewa ka gina aqidarka ta musulunci gaba ɗaya akan su. Aqida ta farko ko formula ta farko da Ahlus sunna suka gina aqida akan ta shine anna Ahlus sunna la ya'khudhu mu'taqadatihim illa min kitabi was sunna. Ahlus sunna masu bin annabi ba sa ɗaukar wani abu na aƙida sai in a littafin Allah ya zo ko a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Ahlus sunna ba sa ɗaukar aƙida da hankali. Ahlus sunna ba sa ɗaukar addini aƙida a mafarki. Ahlus sunna ba sa ɗaukar addini da tunani, a'a kawai illa min kitabi was sunna. Idan ka rubuta wannan formula ta farko, to sai kai conjunction ɗinta da formula ta biyu, shine cewa kullu fahmin yukalifu fahamu salih fi mu'taqadat fa huwa fahamun batilun. Duk wata fahimta kuma da ni zan yi da nake zaune a nan, ko Malam Umar zai ko Ali Safariya zai yi akan abin da ya shafi littafin da sunnar, amma sai ya saba wa abin da sahabbai suka fahimta, to fahimta ta da ta Malam Umar da ta Alaji ba daidai ba ce, ta wa'ancan ce daidai. Kun fahimci abin da nake nufi? Ahlus sunna sun ce ba za su taɓa addinin su ba, aqidar su, sai in a littafin Allah ta zo ko a sunnar annabi. Wannan shine aqida ta farko, shine formula ta farko. To a fahimta ta ko a taka? A'a, sai suka ce duk wata fahimta da ni zan kawo ko kai za ka kawo ko mu za mu haɗu mu kawo, in dai ta saba wa abin da sahabbai suka fahimta, to tawa da taka ita ce ba daidai ba, ta sahabban annabi ita ce daidai. Kun fahimci wannan? To naka duka abin da ya shafi aqida za mu gina shi ne akan waɗannan fahimtar. Duk abin da muka kawo in ya ci karo da abin da sahabbai suka faɗa, to ni ne ban fahimta ba, ko kuma kai ne baka fahimta ba, ko kuma malaman mu ne ba su fahimta ba. Duk abin da sahabbai suka kawo na gane, ko kai ka gane ko ba gane ba, to shine daidai, saboda su ne musulman farko, su ne Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake su, su ne Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su don su zama abokan annabi, su ne annabi ya ce sami Allahu liman hamidahu, suka ce rabbana wa lakal hamd. Da haka malam ya ce dole sai mun san waɗannan abubuwan bil adilla, ta hanyar dalili. Dalili kuma shine abin da zai shiryar da kai zuwa ga abin da za ka aikata. Asani, mas'ala ta biyu, sai malam ya ce al'amalu bihi, yin aiki da ilimin. Idan ka san a ilimi, to kuma dole sai ka yi aiki da shi. Malamai suka ce aiki ya fi wahala sama da yin ilimi, saboda yawa za ga mutum ya yi ilimi amma bai aiki ba. Shi sa wani malami rahimahullahu ta'ala yake cewa wa alimun bi ilmihi lam ya'mala mu'azzabun min qabli ubadil wasal. Malami da yayi ilimi lam ya'mala, bai yi aiki da iliminsa ba, mu'azzabun min qabli ubadil wasan, shi Allah zai fara sawa a wuta tun kafin a sa masu bautar gumaka. Sannan wani malami yake cewa rahimahullahu ta'ala in kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. In baka sani baka zauna a jahilci, to kana cikin masifa, amma da zarar kuma ka sani, to ka sani abin da kake ciki na da ya fi na yanzu. Shi yasa Khatibul Baghdadi rahimahullahu ta'ala ya rawaito a littafinsa yake cewa Uwaymir shine Abu Darda ya ce ba abin da yake tsorata shi a gaban Allah face idan ya tsaya Allah ya ce masa ya Uwaimiru alimta fama za amilta, ka yi karatu amma me ka aikata?
Dan haka dole sai ka yi ƙoƙari ka yi aiki da abin da ka koya, saboda ribar karatu shine aiki da shi. Kar ka ta tara abubuwan da su maka hujja a kanka kuma ka je gaban Allah baka yi aiki ba. Shi yasa annabi ya ce la tazalu qadama abdin, ko ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainal lahi turjuman. Babu wani a cikin ma'anan face Allah sai yayi magana da shi, babu wanda zai masa tafinta, ba wanda zai masa translation, sai an tambaye ka kuma an ilmihi, ilimin da kai ma za a milta, mai ka aikata da shi. Dan ka matsala ta biyu da ya zama wajibi da ni kai mu sani shine al'amaru bihi, ilimin sai mai aiki da shi. Asalisatu, matsala ta uku shine adda'awatu ilaihi, kira zuwa ga ilimin, kira zuwa ga abin da ilimin ya kunsa. Dole da ni da kai kuma sai mun kira zuwa ga ilimi, sai mun kira mutane zuwa ga addinin Allah a irin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da Annabi yake qul hadhihi sabili, sai ya ce ad'u ila Allah, da nake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ala basiratin, shine a ilimi nake, da ilimi nake yi. Sai Annabi ya ce ana ni da ilimi nake, sai ya ce kuma wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni shi ma haka ne. Sannan dole sai ka tashi mutane a ofis ɗinku an lokacin sallah ya ce a tashi a yi sallah, sai ka lokacin sallah ya ka ce a yi kaza, sai ka zamanto duk cikin mutanen da salaf suka ce duk cikin mutanen da kake jin kunyar ka ce a yi addini, to wannan ba mutanen kirki ba ne. Amma duk mutumin da kake jin kunyar ka yi sabon Allah a gabansa, to wannan shine wanda ya kamata ka riƙe a matsayin wanda zaka abota kantaka. To don haka sai ka yi kira zuwa ga addinin Allah. Shi yasa Annabi ya ce wa Sayyidina Ali, li an yahdiya Allahu bika rajulun wahidin khairun laka min humurun na'im. Da Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadiyar ka ya fi maka alkhairi sama da Allah ya baka manya-manya jajayen raƙuma, wanda jajayen raƙuma a da su ne irin manya-manyan jif yanzu da ake yayi. Yanzu waɗanda suka shirya dauran nan ta hanyar su mutum ɗaya ya shiryu a wannan abin da za a karanta a waɗannan kwanakin ya fi musu alkhairi sama da duk abin da za a ba su na duniya da yake ciki da abin da yake cikin ta. Sannan Annabi yake cewa man da'a ilal huda, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a Allah zai ba shi ladansa da ajru man tabi'ahu, da ladan duk wanda ya bi shi akan wannan shari'ar Allah zai ba shi. Dan haka abu na farko sai ka yi ilimi, abu na biyu sai ka yi aiki da ilimin, abu na uku da malam ya ce shine sai ka yi kira zuwa ga ilimin, abu na huɗu shine sai malam ya ce rahimahullahu ta'ala as-sabru ala adha fihi, sai kuma ka yi haƙuri akan cutarwar da mutane za su yi ma. Za ka ce a tashi a yi sallah, a ce gashi nan yanzu zai ce a yi sallah. Shi matsalarsa daga an fara magana sai ce Annabi ya ce, ka je matsalarsa Annabi ya ce, shi kawai shi matsalarsa kenan wannan. In zai magana sai ce Annabi ne ya faɗa. To wannan ba matsala ba ce, dole sai ka yi haƙuri da abin da ake gaya maka. Shi yasa Allah ya ce babu wani annabi da ya taɓa turowa illa qalu sahirun aw majnun, sai mutane sun ce mahaukaci ne ko sihiri yake yi. Har Allah ma ya ce abun mamaki, a tawasau bihi, wai iyayensu da kakanninsu yanzu suke gaya musu duk wanda ya ku faɗa haka ko yaya. Na ka kai ma yau kuka ce za a gaya mutane gaskiya a ofis ɗinku, a makaranta, a gurin aiki, a kasuwa, sai wasu sun ce mahaukaci ne. Don haka kar ka damu. Annabi ya fi kowa hankali, duk wanda yake ji da hankali Annabi ya fi shi hankali, amma in aka kira shi sai a ce wancan da gani mahaukaci ne, izgilanci ma ake masa. To da haka kai ma sai ka yi haƙuri akan abin da mutane suke faɗa. To wayannan abubuwan sai malam ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan su faɗin Allah. Malam yana so ya koya mana duk abin da za mu yi zama muna tafiya da dalili. Sai sa yanzu da ya ce mana sai mun san addinin musulunci da dalili, to shi ma sai ya fara da ya ce wajibi sai ka san abubuwa guda huɗu, sai ya ce ma dalili na shine kaza. Wa dalilu qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wal asr. Allah madaukakin sarki ya ce ya rantse da zamani dukansa. Allah ya halatta ya rantse da duk abin da ya ga dama, amma da ni da kai bai halatta mu rantse da kowa ba sai da Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah kawai ko yi shiru. Annabi ya ce la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum, kar ku rantse da iyayenku, kar ku rantse da iyayenku maza ko iyayenku mata, ana rantsewa ne da Allah kadai. Haka Annabi ya ga Sayyidina Umar. Da aka ya ce Allah madaukakin sarki ya rantse da zamani, sai ya ce innal insana, innal insana, sai ya zo da alifun da lamun. Wannan alifun da lamun din listigraqil jins ne, shine duka jinsin mutane kowa ya yi asara. Haka Allah ya ce.
Dukanmu da muke zaune a nan gurin, kowa da waɗanda suke gida da waɗanda suke Kano da wanda suke Saudiya, duka mutane, sai Allah yake innal insana lafi kusur, duka ɗan adam yana cikin asara. Sai Allah yake illal ladina, sai waɗanda, sai ya cire waɗannan, sai yake illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani, shine sanin Allah. Kaga abubuwan guda huɗu da ya faɗa za su zo yanzu, kun gane? Sai yake illal ladina amanu, sai waɗanda suka san Allah, wa amilu salihati, sai suka yi aiki da kuma abin da suka sani, wata wasau bil haqqi, suka kira mutane zuwa ga gaskiya, wata wasau bis sabri, suka yi haƙuri akan abin da mutane suka faɗa da cutar da su. Haka nan malam sai kawo mana dalili akan abin da ya faɗa. Da haka dole sai ka yi haƙuri, ka yi ilimi, sai ka yi haƙuri, ka yi aiki da ilimi, sai ka yi haƙuri gurin kiran mutane gaskiya, sannan kuma sai ka yi haƙuri akan abin da mutane za su faɗa a kanka. Shi yasa Allah ya tsarkake waɗannan al'ummar, ya ce ya zaɓe mu. Me yasa ya zaɓe mu? Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Me yasa Allah ya mana haka? Shine saboda mu muna Umar da kyakkyawan aiki. Mu za mu ga wani bai yi sallah ba mu ce yayi sallah, to amma kuma duk abin da zai faɗa ba zai hana ka gobe ma ka sake faɗa ba. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi'i Allah ya ji kansa ya gafarta masa yake cewa, Imam Shafi'i sunansa Muhammad ibn Idris, Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. An haife shi a shekara ta 150 bayan an yi hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya mutu a shekara ta 204. Wannan Imamu Shafi'i ya yi ilimi mai yawa, ya yi amfani da lokacinsa, har yana cewa wani lokacin idza haja an-nawwamu asbaltu abrati wa anshattu baitan wa hiya min altafu ash-shi'ri indi, alaysa min al-khusrani anna layali tamurru bila ilmin wa tuhsabu min umri. Yace idan muna kwance a ɗaki ni da abokanai na, kowa ya bacci, sai in raira wani baiti da na haddace guda ɗaya, in ji Shafi'i. Baitin shine alaysa min al-khusrani anna layaliyan tamurru bila ilmin wa tuhsabu min umri. Yanzu baya cikin asara awanni su dinga wucewa a neman lissafin shekaru na suna tafiya ba tare da na ƙara ilimi ba. Yace sai ya zabura, sai wani abu da zai na ya ce dabi'a. Kuma abin da ya ja masa haka, ya ce malamin su Hammadu bin Salama, Hammadu bin Salama ya ce wallahi malamin nan namu lam tamurru bihi sa'atan, ba wani awa ɗaya da ta taɓa wucewa face sai ya yi sadaka, in ba shi da abin da zai sadaka sai ya tashi ya yi sallah da biyu a lokacin. Duk awa ɗaya a cikin 24 hours haka yake yi. In ya yi bacci duka sai ya haɗa wannan awannin da ya bacci, sai ya biya me ya kamata ya na sadaka a wannan lokacin, saboda kar anna layaliya tamurru bila ilmin, kar kwanaki na su wuce. Yace na ga Hammadu bin Salama, wallahi ya ce na lauki la lahu, da za a ce masa innaka satamutu gadan, gobe ne ranar mutuwarka, ya ce la yastadi an yazida shay'an, ba abin da zai iya wa ƙara wani aikin sa. Da ni da kan haka sai mana gobe za mu mutu, ina jin ni dai ko abinci ba zan iya ci ba malam, kawai a nan zan zauna in ta sallah, saboda baka san me zai faruwa, gwara a cika a rufe. To shi Hammadu fa da za a ce gobe zai mutu, ya ce na rantse muku da Allah babu da zai iya kara aikinsa, ya gama koyi komai da yake yi na ibada. To wannan Shafi'i din bayan Imam Malik ya mutu shine ya ba a yi mai ilimi a wurin kamarsa ba, har abokanansa ma tsare kunsa suke ganin cewa wannan in ya ci gaba da koyarwa sai an manta ilimin Maliku, sai an manta Maliku. Babban ɗalibin Maliku wanda ya zauna a kujerar Maliku, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗalibansa yake cewa wannan abin ya dinga damun su, saboda in Shafi'i yana magana za a iya manta ilimin Maliku. Shi yasa sai ga wani ɗalibin Imamu Malik, Imamu Shafi'i da gudu ya zo ya sami Shafi'i ya ce masa wallahi yanzu nan muka yi sallah da ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Maliku, na ji shi sami'tu Ashhab, sunansa Ashhab, na ji shi a sujjada, a kusa da ni yake a sujjada yana addu'a yana cewa Allahumma amita Shafi'i hatta la yandarja ilmu Malik. Allah ka sa Shafi'i ya mutu kar a manta ilimin Maliku. Shi kuma bai daɗe yana addu'ar ba, cikin hikimar Allah sai Shafi'i ya mutu. Shi sa shi bai daɗe a duniya ba, bai wuce shekara 53, 54 bai a duniya, amma duka su Maliku sun yi 79, su Ahmad sun wuce shekara 80 a duniya, amma shi ɗan shekarunsa kaɗa sai abin ya bashi haushi, sai yake cewa Tamanna rijalun an amutu wa in amut fatilka sabilul lastu minha bi awhadin. Mutane suna burin sai na mutu, to ni in na mutu shikenan ku ba za ku taho ba. To wannan shine Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake ce mana, law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi, da Allah subhanahu wata'ala bai saukar da wata hujja ba akan halittunsa mu mutane, illa hadhihi sura, sai wannan sura kawai Allah ya saukar, lakafatuhum, da ta ishi kowa, da ba wanda zai je cewa Allah yana da excuse. In Allah bai saukar da komai ba sai wannan surar wal asr kawai, ya ce ta ishi duk wani abu da ake da buƙata. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce rahimahullahu ta'ala, babu ilmi qabla al-qawli wal amal. Ya buɗe babi a cikin Sahihul Bukhari da yake magana babi akan cewa sai ka fara yin ilimi qabla al-qawli wal amal, kafin ka ce ko kai aiki. Wa dalilu qawluhu ta'ala, kuma ya kafa hujja da faɗin Allah, fa'alam annahu la ilaha illa hu, ka sani la ilaha illa Allah, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Yace Allah madaukakin sarki ya ce ka fara sani babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan sai ka nemi istighfari. Sai ya ce fa bada'a bil ilmi, kun ga Allah sai ya fara akan cewa ka fara ilimi qabla al-qawli wal amali, tun gabanin ka ce ko kuma ka aikata. Kala malam ya ƙara cewa rahimahullahu ta'ala, i'lam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima, wajibi ne akan duk wani mutum musulmi a cikin mu da duk wata musulma a cikin mu, ta'alluma salasa, ka san salasa hadhihi masail, wasu abubuwa da zai faɗa guda uku yanzu, wal amalu bihinna, kuma su yi aiki da su. Dole sai mun san waɗannan uku, da muna da huɗu, yanzu mana ya ƙaro uku, ya ce kuma sai mun yi aiki da su. Sai ya ce al'ula, mas'ala ta farko, annan laha khalaqana, Allah madaukakin sarki ne ya halicce mu. Babu wani wanda ya halicce mu, Allah kaɗai ya halicce mu. Ba wani guri da ake sai da mutane ko wani kamfani. Shi yasa Allah ya ce huwa alladhi khalaqakum min dinin, Allah ne ya halicce ku daga tabo, sun maƙada ajalan, sannan ya lissafa wa kowa kwanakin da zai Allah ya hukunta, wa ajalin musamman inda kuma Allah yana da wani littafin a gurinsa wanda hukuncin kowa yake a gurinsa. Don haka Allah subhanahu wata'ala shine ya halicce mu. Wa laqad khalaqnakum, Allah yake mu muka halicce ku, summa sawwarnakum, sannan muka suranta ku a wannan surar ta mutane. To abu na farko da ya kamata ka sani, annallaha khalaqana, Allah ne ya halicce mu. Wa razaqana, Allah ne yake azurta mu, ba wani wanda yake azurta ka sai Allah. Kar ka yadda ka ɗauka cewa kana samun arziki ne daga gurin wani, sai dai ya ma sila, amma arziki daga gurin Allah yake. Ka ji a ranka cewa mu duka in za mu haɗu nan gurin ba abin da za mu iya maka, ba abin da za mu iya baka, ba abin da za mu iya hana ka, sai abin da Allah dama ya rubuta maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin yake cewa inna ruhal qudus, mala'ika Jibril nafasa fi rawi, ya gaya mun yanzu annan nafsa lam tamut, ɗin nan da muke daure ba wanda zai mutu hatta tastakmilu rizqaha, har sai ka cinye arzikinka. Dan haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmalu fi talabi, ku kyautata gurin neman ku. Amma ba wani wanda zai mutu face sai ya cinye duk abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara maka na arziki. Allah ya ce sai ka cinye kayanka, Annabi ya tabbatar maka da haka. Da haka kar ka ɗauka cewa wani ne yake azarta ka, Allah ne kaɗai yake azartawa. Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, abin da kuke samu na arziki duka daga sama yake tohowa, sannan kuma da abin da muke muku alƙawari za mu baku. Allah ya ƙara cewa inna Allaha huwar razzaqu, Allah shine mai azartawa, ba wanda yake azartawa sai Allah subhanahu wata'ala. Naka kan neman halal yau da gobe ta sa ka fada neman haramun, dole sai ka tara kuɗi. Ka kwantar da hankalinka, abin da Allah ya rubuta ma naka za ka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Bukhari, hadisin Ibn Mas'ud, yake cewa la ya'tiyanna 'ala nasi zamanun la yubali ar-rajulu fima akada al-mal a halalun am haram. Annabi ya ce za a yi wani zamani irin la'alla wannan zamanin da muke ciki, tun a lokacin ya gaya musu, ya ce la ya'tiyanna 'ala nasi zamanun, za a yi wani zamani da zai zo wa mutane la yubali ar-rajulu fima akada al-mal, mutum baya damuwa ina ya samu kuɗi, a halalun an haramun, shin haram ya samu ko halal, kawai mutum sai yake ya tara. Dan haka Allah ne walam yatrukuna hamalan, Allah bai ban mu kara zuba ba, bai ban mu randamali kawai kowa ya yadda yake so ba, bal arsala ilaina rasulan, Allah sai ya aiko mana annabi.
Wannan annabin da Allah ya aiko mana sai ya ce mana man ada'ahu, wanda yawa annabin biyayya, dakala aljannata, zai shiga aljanna. Duk wanda yawa annabi biyayya zai shiga aljanna. Allah yake wa in tudi'uhu tahtadu, in kuka yi wa annabi biyayya za ku shirya. Wa ma atakumur rasulu fakuduhu, duk abin da annabi ya zo muku da shi ku bi. Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi a cikin mu dan ya zo ya sauke risalar da Allah ya aiko shi da shi. Naka Allah ne ya aiko shi. Wa man asahu, duk wanda ya saba wa annabi, dakalan nara, a wuta zai shiga. Annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata, duka al'ummata kowa zai shiga aljanna, illa man aba, sai wanda ya ce ba zai shiga ba. Sahabbai suka ce wai ba zai shiga ba? Annabi ya ce duk wanda ya mun biyayya shi da zai shiga, amma duk wanda ya saba mun faqad aba, shi kenan ya ce ba zai shiga ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, kuma dalili akan cewa duk wanda ya saba wa annabi ba zai shiga aljanna ba, duk wanda bai bi annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga aljanna ba, duk wani mutum da ka bi da gaban shi a duniya ba, duk wani malami ko duk wani shehi da ka ba a duniya ba, Allah ba zai tambaye ka akan sa ba. Amma in ka je wa Allah baka bi annabi ba sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Annabi ya ce lam yasma'a bi ahadun min hadhihi al-umma, ba wanda zai ji labari na, ba yahude yahudiyan wala nasaraniyan, ba yahude ko ba nasari, summa ya mutu ya mutu, falam yu'min bi, bai imani da ni ba, face a wuta Allah zai sa shi. Da haka dole sai ka bi annabi. In ka je lahira shi za a tambaye ka, ba za a tambaye ka Maliku ba, ba za a tambaye ka Abu Hanifa ba. Shi yasa Maliku ya ce kullun yu'kadu min qawlihi wa yuraddu, kowa da kuka gani a cikin mu, in ka ga dama ka ɗauki zancen sa, ga dama ka bar masa. Sai ya ce illa sahibu hadal qabr, sai ni ga kabarin annabi ya ce sai wanda yake cikin wannan kabarin shine duk abin da ya faɗa sai an bi, duk abin da ya faɗa daidai ne. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, haƙiƙa mu ne muka aiko muku annabi, shi kuma wannan annabin shahidan alaikum, zai ba da shaida akan mu, kama arsalna, kamar yadda mu ne muka aika manzo zuwa ga ila fir'auna rasula, muka aika wa fir'auna. Fa asa fir'auna rasul, sai fir'auna ya saba wa annabin da Allah ya tura shi da shi, Annabi Musa da Annabi Haruna. Allah ya ce fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka yi masa kamo mai radadi. Da haka da ni da kai in muka ce ba za mu ba annabi ba, haka Allah zai mana. Asaniyatu, mas'ala ta biyu, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu, Allah bai yadda a hada ibadarsa da wani ba. Allah bai yadda ka bauta masa ka bauta wa wani ba. Allah bai yadda ka tashi za ka yi sallah kai rabi saboda Allah, rabi kuma kai don mutane su gani ba. Allah bai yadda in za ka yi sadaka ka yi don mutane su gani ba, za ka yi azumi don mutane su gani. A'a, Allah baya karɓar irin wannan aikin. Annabi ya faɗa a cikin hadisin Abu Hurairah ya ce Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah, ko Allah madaukakin sarki yana cewa man amila amalan asharaka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, duk wanda zai yi wani aiki ya hada ni da wani a cikin wannan aikin, zan ban masa aikin sa, ni bana so. Ana agana shuraka wa an shirki, ni na wadata a aiki a hada ni da wani, in ji Allah subhanahu wataala. Da haka dole Allah subhanahu wata'ala ba a bauta masa tare da wani, la malakun muqarrab, ko mala'ika wanda yake makusanci, shine ko mala'ika Jibrilu ne, wala nabiyyun mursal, ko annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a bauta wa Allah a bauta wa annabi. Shi sa sai na Abubakar lokacin da annabi ya mutu ya zo ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, duk wanda annabi yake bautawa to annabi ya mutu. Amma wa man kana ya abudu Allah, fa duk wanda Allah yake bautawa, fa inna Allah hayyun la yamutu, Allah rayayye ne ba zai mutu ba. Da haka ba a hada Allah da kowa, ba a roƙon kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman agajin kowa sai Allah. Sai yasa sai yake maka wa dalilu qawluhu ta'ala, kuma dalili akan haka faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sa'id ibn al-Jubair ya ce wa annal masajida shine gabbai na yin ibada, lillahi na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku kira kowa da waɗannan gabban. Ba a yi wa wani sujjada, ba a yin tattaki a je kabarin wani, ba a yin tattaki a je masallaci ko wani masallaci a wani gari saboda neman tabarruki, sai iya gurin da Allah ya faɗa. Sannan ragowar malaman tafsiri suka ce wa annal masajida lillahi, wannan masallatai da muke ciki na Allah ne, to fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku kira wani tare da Allah a cikin masallaci. Masallaci kawai gurin bautar Allah ne, masallaci kawai gurin koyar da addinin Allah ne, masallaci kawai gurin koyarwa da mutane ya za su yi wa annabi da'a ne.
Don haka ba a kiran kowa a masallaci. As-salisatu, haka ne? Malam ya ce mas'ala ta uku da ya kamata ka sani, anna man ata ar-rasula, duk wanda hadallah ya kadaita Allah, abu na farko da na biyu, to na uku shine la yajuzu lahu mawalati man haddallaha, bai halatta ya jibinci lamarin wanda yake adawa da Allah ba, ya jibinci lamarin kafirai, ya so kafirai, ya riƙe kafirai a matsayin aminai waɗanda suke faɗa da Allah da annabinsa. Allah sai malam ya ce walau kana aqrabul qarib, duk kusancinka da waɗannan mutanen fa, duk kusancinka da su. Sai ce wa dalilu qawluhu ta'ala, kuma dalili akan haka shine faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun wasu mutane ba, yu'minuna billahi, da suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, yuwadduna man hada Allah, suna son waɗanda suke faɗa suke gaba da addinin Allah, wa rasulahu, da kuma addinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna gaba da wannan. Allah ya ce walau kanu, ko da ko wa'annan din aba'ahum, iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu ne, aw ikiwanuhum, ko ƴan uwansu ne, aw ashiratuhum, ko danginsu ne. Ulaika kataba fi qulubihimul imana, irin waɗannan mutanen su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a zakatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, Allah ya karfafe su da wani ruhi daga gare shi. Wa yudkhiluhum janna, Allah ya ce zai shigar da su aljanna, aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wacce ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, kuma Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, wa radu anhu, sun yadda da Allah. Ulaika hizbullah, Allah ya ce wa'annan su ne rundunarsa, wa'annan su ne sojojin Allah. Allah sai ya ce ala, ku saurara ku ji, inna hizballahi, su rundunar Allah, humul muflihuna, su ne za su rabauta a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Malam ya ƙara cewa rahimahullahu ta'ala, ilam, ka sani, arshadaka Allah li da'atihi, Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai gurin yi masa biyayya. Annal hanafiyata millata Ibrahim, wannan addinin miƙaƙƙe shine addinin Annabi Ibrahim. Shi kuma addinin Annabi Ibrahim shine me? An ta'budallaha, shine ka bauta wa Allah shi kadai, wahdahu, mukhlishan lahu din, kana mai kadaita shi, kana mai ikhlasi a cikin addinin Allah. Wa bidalika, da wannan ne, amara Allah jami'an nasi, Allah ya umarci mutane dukansu, wa khalaqahum laha, kuma saboda haka Allah ya halicce mu. Kama qala ta'ala, malam ya ce dalili akan haka shine faɗin Allah madaukakin sarki. Dan haka Allah subhanahu wataala ya halicci mutane ne da aljanu dukan mu dan mu bauta masa. Akwai wani kuskure da Hausawa suke yi, sai mutum ya ce maka ai Allah ya halicci duniya da lahira ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya fi kowa daraja a cikin halittar Allah, Allah ya fi son sama da kowa, amma Allah a Qur'ani cewa shi ya halicci mutane ne da aljanu dan su bauta masa. Shikenan kawai ka faɗi irin abin da annabin ya faɗa, irin abin da Allah ya faɗa, shikenan wannan shine san annabi. Amma ba ka kirkiro ƙarya ka jingina wa Allah da annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Naka malam ya ce wa dalilu, dalili akan haka faɗin Allah da ya ce wa ma khalaqatul jinna, ban halicci mutane ba, wal insa, da aljanu da mutane, ba abin da yasa na halicce su illa liya'buduna. Malam ya ce ma'ana abin da ake nufi ya'buduna ay yuwahhiduna, su kadaita ni gurin yin ibada. To wani abu da aka ƙara kiyayewa a nan gurin shine malaman aƙida suna da ƙa'ida da suke cewa inna jami'ar rusul, duka annabawa da Allah ya aiko, inna ma bu'isu li iqrari tauhidil uluhiyya, duka annabawa Allah ya turo su ne don su tabbatar da tauhidil uluhiyya, shine Allah ta yake bautawa. Babu wani annabi da Allah ya turo zai ga mutane Allah ne kawai ke ruwa. Dama tun kafin aiko annabawa mutane sun yarda Allah shi kaɗai ke ruwa. Ba wani annabi da Allah ya turo ya zo ya gaya mutane Allah ne yake halitta. Wannan duka tuntuni dama mutane sun san Allah ne yake halitta, shi yake azurtawa. Shi yasa Allah yake cewa in aka tambaye su man khalaqa samawati wal ardi, waye ya halicci sammai da ƙasai, waye yake ruwan sama, wa man yudabbiru al-amra, waye yake tafiyar da dare da rana, Allah yake da za su ce? Duk za su ce Allah ne yake yi. Kaga kenan dama ba wannan ne aikin su ba. Naka duka aikin annabawa sun zo ne don su tabbatar da Allah kaɗai ake bautawa. Shi yasa abin da suke mamaki, A ja'ala al-alihata, yanzu sai a sa Ubangiji duka waɗanda muke bauta mu daina mu dawo guda ɗaya. Su wannan inna hada, wannan shi shine abun mamaki a gurin su. Naka duka annabawa sun zan tabbatar da wancan. Malam ya ce wa a'zamu ma amara Allah bihi, mafi girman abin da Allah ya umarni da shi, at-tauhid, shine ta Allah. Wa huwa ifradullah bil ibada, shine ta Allah a duk abin da aka ce masa ibada ne. Duk abin da sunansa ibada, to nan abin Allah kadai ake yi wa, kamar yadda malam zai kawo mana misalai. Wa a'zamu ma naha anhu, mafi girman abin da Allah ya hana, ashirku, ita ce shirka. Wa huwa da'awatu ghairihi ma'ahu, shine kiran Allah da hada shi da wani. Wa dalilu qawluhu ta'ala, kuma dalili akan haka faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, sai ya ce wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada Allah da kowa. Saboda me? Saboda inna shirka la zulmun azim, shirka ita ce babban zalunci da dan adam zai. Annabi ya ce man mata wa huwa yad'u lillahi niddan, duk wanda ya mutu a cikin mu wallahi yana hada Allah da wani, annabi ya ce dakalan nara, a wuta Allah zai sashi. Duk wanda ya mutu a cikin yana hada Allah da wani, annabi ya ce Allah ba zai yafe masa ba, a wuta zai sashi. Naka dole sai ka kiran wani, ka bauta wa Allah shi kadai. Malam ya ce kuma malam ya ƙara cewa fa idza qila laka, in aka ce maka mal usulus salasa, menene waɗannan pillars ɗin guda uku ko wannan condition ɗin guda uku allati yajibu alal insani, wanda suke wajibi akan ɗan adam, ma'arifatuha, dole mutum ya san su. Sai ce fa ka ce ma'arifatu abdu rabbihi, shine bawa ya san abun bautarsa, wa dinuhu, da kuma addininsa, wa nabiyuhu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, da kuma sanin wane ne annabinsa sallallahu alaihi wa sallama. Fa idza qila laka, in aka ce maka man rabbuka, me wane ne Ubangijinka? Fa qul, malam ya ce ka ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah, alladhi rabbani, wanda yake raino na, yake kula da ni, bi ma'ana shi yake baka ci da sha da numfashi da lafiya, in baka da lafiya duk shi yake warkar da kai. Wa rabba jami'al alamina, kuma shine yake yi wa kowa duka, duk wanda ba Allah ba to Allah ne yake kula da shi, bi ni'matihi, da ni'imarsa. Wa huwa ma'budi, shine abun bautata, laysa li ma'budin siwahu, ba ni da wani abun bauta in ba shi ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, kuma dalili akan haka shine faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin al'alamin, shine talikai, duk wanda ba Allah ba. Malam ya ce wa kullama siwa Allah, duk wanda ba Allah ba, al'alam shi ake cewa alam. Sai ya ce wa ana wahidun min zalikal alam, ni ma da nake maka magana ɗaya ne daga cikin halittun Allah. Kenan malam baya nufin ka bauta masa, baya nufin ka riƙe shi a matsayin abun bauta, abun neman taimako, wannan duka haƙƙin Allah subhanahu wata'ala ne shi kadai. Malam ya ce maka rahimahullahu ta'ala, fa idza qila laka, to yanzu ka ce mana wannan shine Allah kuma shine abun bautarka, to in aka ce maka bima arafta rabbaka, ta ya ka san akwai Allah? Ka taba ganin sa? A'a. Allah ungoku yake? A'a. Ka sa to aina iya aka ka san akwai Allah? Fa qul, ka ce bi ayatihi, da alamomi, wa makhluqatihi, da kuma halittunsa. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake cewa wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. A komai da kake gani akwai dalili da yake nuna maka cewa Allah guda ɗaya ne. Duk abin da ka ɗauko zai baka dalili cewa wannan yana nuna maka cewa Allah guda ɗaya ne. Da haka malam ya ce sai ka ce wa min ayatihi, daga cikin alamomi da suka nuna min akwai Allah shine al-lailu wan naharu, dare da rana. Ɗazu gari yayi haske, amma yanzu wanda yake nesa ba za ka hango shi ba. Wa shamsu wal qamar, da ƙwallon rana da kuma wata. Wa min makhluqatihi, halittu da na kalla na tabbatar akwai Allah, as-samawati sab'i, wannan saman guda bakwai, wannan saman da muke kallon ta fa Allah ya ce bi ghairi amadin tarawunaha, ba tare da ya sa musu abin da zai ginshiki filas ba. Kuma Allah ya ce babu wani guri a cikin saman nan da ya huje ko ya karkace. Sai ya ce in baka yarda ba, kalli sama ma ka gani da kanka. Allah ya ce in ka kalla, sun marji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Ka ƙara kalla, ka ƙara nutsuwa, ka ƙara kalla ka gani. Allah ya ce wallahi za ka gani a sama ba gun da ya karkace. Amma yanzu ba wanda zai iya tsaye da wayarsa haka ya ce zai tare ta, za ta fashe ne. To amma Allah ya tsaye da wannan saman, kai daga ganin sama ka san akwai wanda ya yi ta. Shi yasa wasu sai sun ce wai ai ba Allah, wani ƙarfi ne a sama yake control din mutane.
Kaji wai nature ce daga sama take control din mutane, amma shi bai da akwai Allah ba saboda bai taba ganin Allah ba. Dan haka daga cikin alamomin da tabbatar akwai Allah shine wannan sammai wal arduna saba, kuma kasai da muke da su guda bakwai, wa man fihinna, da waɗanda suke kan waɗannan kasan, mu mutane da aljanu da mala'iku, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakankanin sama da ƙasa, irin su wata da rana, duk su ba a sama suke ba, su ba a ƙasa suke ba. To duka wannan alama ce ta nuna mana akwai Allah. Sai malam ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka faɗin Allah da yake wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi alamomi da suka tabbatar da akwai Allah, al-lailu wan naharu, dare da rana, wa shamsu wal qamaru, da rana da wata. Dan haka la tasjudu lish-shamsi wala lil qamar, kar wanda yayi wa rana sujjada a cikin mu ko wata, to wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi wa ubangijin da ya halicci rana ya halicci wata sujjada, in kuntum iyyahu ta'buduna, in dai da gaske Allah kuke so ku bautawa, shi kadai za ku yi wa sujjada. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki da yake inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ubangijin ku shine wanda ya halicci sammai da kasai fi sittati ayyamin, a kwana shida. Me yasa Allah ya halicci sammai da kasai a kwana shida? Allah da yake cewa inna ma amruhu ko inna ma amruna idza aradnahu an naqulu lahu kun fayakun. Mu al'amarin mu in muka so ya faru cewa muke kawai ya faru ya faru. To me yasa Allah ya sammai da kasai a kwana shida? Saboda ni da kai ya koya mana tsari a rayuwa. Saboda ni da kai zama muna da planning, kan mu dinga rayuwa haka randomly. Dole ka tsara wa rayuwarka. Yanzu an gama watanni 6 a shekara, saura watanni 6 daga nan zuwa Disamba, me ya kamata ka yi? Dole ka yi kanka tsari. Dole ka tsara wa kanka. Ba wata sura doguwa da ka iya haddacewa, to ya kamata ka haddace da amma da wannan zi'ati daga nan zuwa Disamba. Haka ya kamata ka yi kanka tsari. Amma ba ka dinga tafiya bara ka dinga cewa za ka yi za ka yi kuma ka kasa. A'a, tsari ake yi a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya halicci sammai da ƙasai a kwana 6, kuma zai iya cewa su faru a rana ɗaya suka faru. Amma me yasa da ni da kai ba ma yin tsari? Kawai sai mu dinga yin abun mu haka kawai randamali, babu wani tsari, babu wani abu da za ka yi. Na haka Allah ya yi haka ne, malamai suka ce dan ya koya mana tsari. Lallai dan adam ya dinga tsara rayuwarsa, kar ka dinga tafiya baka da tsari. Sai yake summa stawa alal arshi, Allah sai ya daidaita akan al'arshinsa. Yubshil lailan nahara, Allah ne yake rufe dare ya rufe ya kawo rana, ya ɗalibu hasisa, wannan yana neman wannan da wuri, wannan yana tafiya. Rana bai taɓa jinkiri ba, wata ya riga ta, wata bai taɓa jinkiri ba, rana ta riga shi. Dan haka ba jinkiri suke zuwa. Allah ya ce wa shamsu wal qamaru, da rana da wata, wan nujuma, da taurari, sai ce musakkaratun bi amrihi, wannan dinni nake control ɗinsu da kaina. Ala, ku saurara ku ji, lahul khalqu, halittu duka na Allah ne, to wal amru, dan haka shine yake da umarni kuma shi zai control ɗin kayansa. Allah ya ce sai yayi wa kansa kirari, sai ya ce tabarakallahu, albarkatun Allah sun yawaita, rabbul alamin, ubangijin mutane duka da halittu. Malam ya ce war rabbu huwal ma'bud, ubangiji shine abun bauta. Wa dalilu, dalili na akan haka qauluhu ta'ala, faɗin Allah da yake ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda shine ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suke gabaninmu, iyayenmu da kakanninmu da na baya, duk Allah ne ya halicce su, la'allakum tattaquna, ko za ku ji tsoron Allah. Sai ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, Allah ne ya shimfiɗa muku ƙasa kamar shimfiɗa, was sama'a bina'an, Allah ya gina muku wannan saman, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ne yake saukar da ruwa daga sama da kansa, fa akhraja bihi minas samarati, Allah ya fitar muku da abin da za ku ci na tsirrai, rizqan lakum, duk saboda azurta ku ku. Fala taj'alu lillahi andadan, in kun san Allah ne waɗannan abubuwa, to kar ku sa wa Allah kishiya. Shi yasa in mun yi shuka, wa yake fito da ita? Allah ne. Allah yake a antum tazra'unahu am nahnu zari'una, ku kuke fito da shuka ko mu muke yi? Wannan ruwan a antum anzaltumuhu min al-munzil, ku ka saukar da shi daga sama, am nahnu al-munziluna, ko mu muke yi, inji Allah subhanahu wata'ala. Da haka duka wannan aikin Allah ne subhanahu wata'ala. Da haka to fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiya, kar ku sanya Allah kishiya. Kun sani, qala Ibn Kathir, Ibn Kathir yake faɗa rahimahullahu ta'ala, Allah ya gafarta masa, ya ce al-khaliqu li hadhihi al-ashya, wanda ya halicci waɗannan abubuwan, huwa al-mustahaqqu, shi kadai ne ya cancanci ibada.
In ba Allah ba, duk wanda ba shi ya halicci sama ba, ba shi ya halicci ƙasa ba, ba shi yake ruwan sama ba, ba shi yake fitar mana da abincin da muke ci ba, to bai cancanta mu bauta masa ba, kowaye shi. Allah kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. To sai malam ya ce wa anwa'ul ibada, in ku haka ne to bari ka ji wani yanki daga abin da ake ce masa ibada. Allati amara Allah biha, wanda Allah ya yi umarni ya ce shi kadai ake yi wa. Sai malam ya ce al-islamu, kamar musulunci, wal imanu da imani, wal ihsanu da kyautatawa, wa minhu daga ciki kuma ma wa addu'a da yin addu'a, wal khawfu da tsoro, wal raja'u da fata, wat tawakkulu da dogara, wal ragabatu da kwadayi, wal rahabatu da jin tsoro, wal khushu'i da kaskantar da kai, wal kashiyatu da tsoro, wal inabatu da komowa, duk abin da ya same ka komawa Allah, wal isti'anatu da neman taimakon Allah, wal isti'azatu da neman agaji, isti'azatu neman tsari, wal istighasa da neman agaji, wal zabhu da yanka, wal nazru da bakance, wa ghairu dalika. Malam ya ce da ma wa'inda ban gaya maka ba, min anwa'ul ibada, nau'ikan ibada allati amara Allah biha, wanda Allah ya yi umarni da su, kullu lillahi ta'ala, duka wa'annan Allah kadai ake yi wasu. To yanzu duka abin da muke bin malam shine ya gaya mana dalilin cewa addu'a Allah kawai ake yi wa. Wayannan abubuwan da ya lissafa wajen guda 15, mai dalilin malam akan cewa Allah ake yi wasu? Sai yake wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili na faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, masallatai na Allah ne, kar ku kira kowa da su. Faman sarrafa min shay, kaga wayannan abubuwan duk wanda yayi wa wani su ba Allah ba, li ghairi llahi fa huwa ka mushrikun kafirun, yayi shirka ya fitar da Allah. Wa dalilu qawluhu ta'ala, kuma dalili na akan haka faɗin Allah da ya ce wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, duk wanda ya hada Allah da wani, ya kira wani Ubangiji ba Allah ba, la burhana lahu bihi, ba shi da wani dalili da zai sa shi aikata wannan abu, saboda ba shi ya halicce ka ba, ba shi yake azurta ka ba, ba shi yake ruwan sama ba, in baka da lafiya ba shi yake ba, in ka shiga cikin damuwa Allah ne kadai zai fitar da kai. Shi yasa ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu, waye yake amsa wa mutumin da ya shiga cikin kunci? Allah subhanahu wataala ne kadai yake yin haka. To dan haka duk wanda aka yi wa waɗannan abubuwan ba Allah ba, Allah yake ba ka da wani dalili, fa inna ma hisabuhu inda rabbihi, sakamakonka da hisabunka yana gurin Allah. Innahu la yuflihul kafiruna, Allah ya kira masu yin haka kafirai. Wa fil hadisi, malam ya ce dalilin mu na farko akan addu'a haƙƙi ne na Allah shi kadai. Annabi ya ce addu'a mukkul ibada, addu'a ita ce kashin bayan ibada, ibada kuma Allah kawai ake yi wa. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuma mawa a zancen Allah, Allah ya ce wa qala rabbukum du'uni, Allah ya ce ku roƙe ni, sai ya ce astajib lakum, amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai akan roƙona ba sa yi min ibada, sai Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakirina, da sannu za su shiga jahannama suna makaskanta. Naka kenan haƙƙin abin da ya shafi addu'a haƙƙin waye? Wannan haƙƙin Allah ne kadai. Ba a roƙon wani mutum a duniya, ba a roƙon kowa sai Allah. Allah subhanahu wata'ala kadai ake roƙo. In ka tashi zaka roƙa, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, ka lissafa wa Allah duk abin da kake so. In ka gama, Allah subhanahu wata'ala zai baka. Allah subhanahu wata'ala ba abin da ka taɓa roƙonsa face Allah subhanahu wata'ala ya baka. Allah ya ce wa atahum min kulli ma sa'altumu, wa Allah ya ba wa mutane duk abin da suka roƙi Allah, ba abin da Allah bai ba su ba. Wa in tu'uddu ni'matan lahi, Allah ya ce in kuka lissafa, in za ku kididdige ni'imar da Allah subhanahu wataala ya muku, ya ce ba za ku kididdige ta ba. Naka babu wani abu da ka roƙa tsakaninka da Allah kawai ka taɓa roƙa Allah bai baka ba. Allah ya ce duk abin da muka roƙa ya ba mu. Shi yasa ga Annabi Musa sai ya nuna mana ya ake roƙon Allah. Da ya tashi a lokaci ɗaya da ya ɗaga hannunsa sai da ya roƙi Allah abu 10. Bayan ya rufe bakinsa Allah sai ya ce masa ga na 11 na ƙara maka. Yace qala rabbi shrah li sadri, ɗaya, wa yassir li amri, biyu, wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdid bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nadhkuraka kaseera innaka kunta bina basira. Wannan ba addu'a bace ne Allah ya ce masa malam kad utita su'ulaka ya Musa. Sai ya shiru, a'a, wa laqad mananna alayka, in ba Allah ba wanda ma haka.
Yasa wani zai ce Abdullahi bin Abbas, in mun je lahira waye zai mana sakamako? Sai ya ce Allah ne. Sai ya ce Allahu akbar, wallahi sai mun tsira in dai Allah ne. In dai Allah ne zai sakamako, sai kowa ya tsira. Da haka fa da ya ce rabbi shrah li sadri, Allah ka yalwata min kirjina, wa yassir li amri, ka yassare min al'amurana, wa halul uqdatan min lisani, Allah wannan rashin maganar da nake kasawa, Allah ka sa in na yi su gane, yafqahu qawli, in na faɗa Allah su dinga ganewa. Sai ya ce me? Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, Allah haɗa ni da ɗaya daga cikin ƴan gidanmu. Ba shi kenan ba kawai ya ce ɗan gidansu? A'a, sai ya ce wane yake so Allah Haruna ake tafiya kawai za mu a'a, wa ashriku fi amri, shi ma Allah sa shi ya zama annabi. Shi yasa ba dan uwan da ya taba roƙa wa dan uwansa irin abin da Annabi Musa ya roƙa wa Haruna. Wa ashriku fi amri, sashi shi ma ya zama. Me yasa? Kai nusabbihaka kasira, saboda in mun haɗu mu dinga tasbihi sosai, wa nadhkuraka kasira, mu dinga ambatanka sosai, duk saboda haka Allah subhanahu wataala. Haka in za ka roki Allah, ka roki Allah da duk abin da kake da shi, duk abin da kake nema ka roki Allah subhanahu wataala. Malam ya ce wa dalilul khawf, sai dalili akan tsoro. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da yake fala takafuhum, ku ji tsoro kowa, wa kafuni, ku ji tsoro na ni kadai, in kuntum mu'minina, in dai da gaske ku mu'minai ne, to Allah subhanahu wataala kadai za ku ji tsoro. Ba a jin tsoron kowa sai Allah. Kar ka ji tsoron wani mutum zai iya sa ka rasa, wani mutum zai iya sawa a halaka ka, wannan ba a jin tsoron kowa sai Allah. To tsoro ya rabu gida uku. Akwai kawfu ɗabi'i, tsoro na ɗabi'a. Tsoro na ɗabi'a, a ɗabi'ance ka ji tsoron macijiya, ka ji tsoron ƴan fashi, wannan Allah ba zai kama ka da wannan ba. Akwai tsoro kuma ka zamanto kana jin tsoron wani mutum zai iya azurta ka, wani mutum zai iya sa ba za a ɗauke ka aiki ba, wani mutum zai iya sawa ka rasa, wani mutum zai iya sawa kai kaza. Wannan kuma haƙƙin Allah ne subhanahu wata'ala shi kadai. Kar ka ji wani mutum zai hana wai a ɗaukaka aiki, wannan Allah ne kadai yake ba da aiki, kuma in bai kaddara ba za ka samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law istama'atil umma, da duka mutane za su haɗu ala an yanfa'uka, akan sai an ɗauke ka aiki fa, in Allah bai kaddara maka ba, annabi ya ce wallahi ba su ɗauke ka ba. Da kuma duka mutane za mu haɗu mu ce sai ba za a yi maka kaza ba, shi kuma in Allah ya maka babu wanda zai isa ya hana, ba wanda ya isa ya hana wannan abu. Sannan akwai tsoro wanda mutum abu ɗan kaɗan kawai yanzu ruwan da in ya faɗo sai mutum ya ji tsoro, leda ta dinga tsoratar da kai a ƙofar gidanka, wannan kuma ragwanci ne. Ya kamata ka zama namiji da gaske. Tsaka kai da matarka ku dinga kokawa waye zai kashe ta, kai ne za ka kashe ta ko ita ce. Wannan ragwanci ne gaskiya. Kana namiji ya kamata ka zama jarumi ne kai. Malam ya ce wa dalilin raja, sai dalili na fata, ka dinga fatan samun wani abu, wannan Allah kawai ake yi wa wannan. Wa dalilu qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to yayi aiki aiki nagari. Allah subhanahu wata'ala aiki nagari yake nema, ba yawan aiki ba. Ya kamata mu fahimta, Allah ba yake buƙata ba. Shi yasa yake tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan ya gama sai Allah yake huwa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum me ayyukum ahsanu amala. Waye aikin ku yafi kyau, ba waye aikin sa yafi yawa ba. Allah ba yawa yake nema ba. Shi yasa sai ya ce hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Sun yi aiki, Allah yake nasiba, sun magaji, amma ne za su tasla naran hamiya, a jahannama zai sa su. Dan ka kar ka ɗauka Allah yawan aiki yake nema. Allah yana neman aikin da yake da quality ne, aikin da aka yi dan Allah, to wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake nema. Dan haka falya amal amalan salihan, yayi aiki aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar ya hada kowa. Malam ya ce wa dalilu tawakkul, sai dalili akan cewa da Allah kai ake dogara, da Allah kadai ake dogara, ba a dogara da wani mutum, ba a dogara, kar ka dogara da gurin aikinka, saboda in ka dogara da gurin aikinka za a iya wayan gari a rufe gurin. Kar ka dogara da kasuwa, in ka dogara da kasuwancinka za a iya wayan gari jarin ya tsaya. Kar ka dogara da mahaifinka, in ka dogara da mahaifinka za a iya wayan gari ya mutu. In ka dogara da matarka za a iya wayan gari matarka ta mutu. In ka dogara da mijinki za a iya wayan gari mijinki ya mutu. Amma Allah fa shi sai ya ce maka wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, sai ya ce dogara ga ubangijin da shi ba zai mutu ba. Allahu akbar.
Amma duk wanda ba Allah ba, in ka jingina da shi, wata ran zai zame baka. Shi yasa sai malamai suke ba mu shawara, kar ka yadda a rayuwar nan ta duniya ka riƙe wani mutum ɗaya komai shi yake ma. Kar ka yadda a rayuwar nan ta duniya ka riƙe wani mutum ɗaya komai shi yake ma, saboda wata ran zai tafi. Don haka in wani mutum yana siya ma wannan ruwan guda uku duk sati, yi ƙoƙari kai ma duk sati ka iya siyan guda ɗaya da kuɗinka. Kaga ranar da baya nan dama kai ma ka iya wani abu. To haka ya kamata ɗan adam ya zama, haka ya kamata ɗan adam ya zama, ka dogara da Allah. Sannan shi kuma dogaro da Allah shine akhdhu bil asbab, riko da sababi, ba ka saki sababi ba kuma ba za ka riko da Allah ba. Kace ka dogara da Allah za ka yi arziki. A'a, arziki sai na Umar ya ce ya zo tare da mutane a masallaci, duk sun zauna, suka ce wai su ai masu dogara da Allah ne. Ya dinga dukan su da abun gorarsa, ya ce su fita, Allah baya ruwan zinare da azurfa. Kana neman arziki sai ka je kasuwa, kana neman ɗa sai ka yi aure, haka Allah ya kaddara. Komai da sababi Allah yake yin sa. Me yasa Allah subhanahu wata'ala zai ma abu da sababi dan ka koya? Amma in Allah ya dama sai cire sababin shi a garan kansa in zai yi abun sa. Amma Allah yana so ya koya mana riko akhdhu bil asbab. Shi yasa wani malami yake cewa alam tara anna Allah qala li Maryamu, baka ga Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Maryam ba, Nana Maryam, wa kuzi ilayki jiz'in naklati, ki je ki girgiza wancan bishiyar ta dabino, dabinon zai faɗo miki. Sai yake cewa walau sha'a an tajnihi min ghairi hazziha la ja'at walakin kullu shay'in lahu sabab. Da Allah ya ga dama dabinon ba zai shiga ba. Allah da ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati, annabawa sun kasance suna gaggawa gurin kiran Allah subhanahu wata'ala. Wa yad'una na, kuma suna kiran mu, suna gaggawa gurin aikin alkhairi. Wa yad'una na, suna kiran mu, suna bauta mana, gaban wa rahba, suna kwaɗayin abin da yake gurin mu na aljanna, suna tsoron abin da yake gurin mu na wuta. Dan haka jahilci ne mutum ya ce maka wai shi ai yana bautawa Allah ne ba dan Allah yana da wuta yana da aljanna ba. Wannan a cikin suratul anbiya wannan ayat take. Allah bayan ya lissafo annabawa shine sai ya ce annabawa ma suna bauta mana ne saboda suna son aljanna, suna gudun kar a sa su a wuta. To kai kuma yau sai kace wai kai ba gidan haka ke yi ba, kaga kai ba san daga ka samu addinin ka ba kenan. Wa dalilul kashiyatu, dalili na jin tsoro, bambancin alkauhu da kuma alkashiya duka tsoro suke, amma shi alkauhu shine tsoron abin da baka san yaya yake ba. Kawai yanzu kana tunanin zaka je interview gobe, kai ta jin tsoro, sunan abin da kake alkauhu. Idan ya zamanto kuma alkashiya shine tsoron abin da zaka tarar, ka san abin amma kana tsoron yaya abin zai kasance, to wannan shi kuma shi ake cewa alkashiya. Wancan alkauhu yanzu dukanmu ba mu san me zami a gaban Allah ba ai. Kun gane? Ba mu san da shi yasa Allah sai ya ce faman kafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa me zai yi? Wani an nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa abin da take so, to fa innal jannata hiya al ma'wa. Sannan a wurin Allah ya ce wani man kafa maqama rabbih, Allah ya ce wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa aljanna ma ba ɗaya zan bashi ba, biyu zan bashi. To wannan alkashiyatu, Allah sai ce fala takshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron ku ji tsoro na. Sakamakon wannan abokan gaba ne aka cewa annabi ga su can sun zo suna dakon ku. Allah ya ce kar ku ji tsoron su, tsoro na ni kadai. Wa dalilul inaba, dalili akan cewa duk abin da ya taso maka koma gurin Allah shi kadai, qauluhu ta'ala, fadan Allah da yake cewa wa anibu ila rabbikum, ku dawo zuwa gurin Ubangijinku, wa aslimu la, ku miƙa wuya, ku yi saranda ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Malam ya ce wa dalilul isti'ana, dalili na cewa Allah kadai ake neman taimako, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman taimakon wani mutum in ba Allah ba. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da yake iyyaka na'budu, kai kadai Allah muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako. Wa fil hadisi idan sta'anta fasta'in billahi, in kana neman taimako nemi taimakon Allah shi kadai. Wannan taimakon Allah kadai ake nema. Naka bai halatta isti'anatu da ghairi Allah ba, isti'ana neman taimakon wani Allah bai halatta ba. Shi yasa wani annabi ya gaya wa Abdullahi dan Abbas cewa in kana neman taimako nemi taimakon Allah shi kadai, ka nemi taimakon kowa. Naka kai ma kar ka nemi taimakon wani ba Allah ba. Neman taimakon wani cikin abin da ba wanda zai iya yi sai Allah sunansa kafirci. Ya kamata ka sani. In ka nemi haihuwa ba wanda yake ba da haihuwa sai wa? Sai Allah. Ka neme shi a gurin wani malami To abin da kake yi kafirci kake aikatawa. Ba wanda yake azurtawa sai Allah. In ka nemi azurtawa a gurin wani, ko ka nemi rayuwa, ko ka nemi a kashe wani, wannan duka a hannun Allah suke, to abin da kake aikatawa sunansa kafirci. Sannan sai neman taimakon ɗan adam cikin abin da zai iya, shi kuma zulmi, shi kuma wannan kaskanci ne, kaskantar da kai ne. Ka dinga neman taimakon mutane, kana cewa wane taimaka ma, wane kaza, wane kaza, kana neman, kana roƙon mutane. Annabi ya ce almas'alatu khaddin kudushin, kankara ce mutum yake kankarewa fuskarsa, mutuncinsa gaba ɗaya. Annabi ya ce la yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa, dan adam ba zai bushe da yana roƙon mutane, hatta ya ati yawmal qiyamati laysa ala wajhihi mus'ati lahamin, har sai ya zo tashin alkiyama babu mutunci ko a fuskarsa. Annabi ya ce li an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗau igiyarsa ya je fa ya taɗib ya ebo itace ya siyar, khairul lahu, ya fi masa alkhairi na an yas'alu an-nas, ya dinga roƙon mutane, yana neman taimakon mutane su bashi. Naka kar ka yadda ka kaskantar da kanka gurin neman abin da mutane za su baka, kana cewa wannan ya taimaka ma, wannan ya taimaka maka. Idza sta'anta fasta'in billahi, in kana neman taimako, neman taimakon Allah shi kadai. Malam ya ce wa dalilul isti'aza, sai dalili na neman tsarin, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, qul a'udhu bi rabbil falaq, muna neman tsarin ubangijin asuba, ubangijin wayewar gari. Wa qul a'udhu bi rabbin nas, sannan muna neman tsarin ubangijin mutane. Malam ya ce wa dalilul istighasa, sai dalili na neman agaji. Bambanci isti'ana da isti'aza da istighasa. Isti'ana shine neman taimako, mutlaqan neman taimako. Isti'aza neman tsarin Allah cikin abin da ba a shiga ba, ba a fara ba. Yanzu zaka je interview, to kana ta addu'a, kana ta neman tsari, Allah kar ya sa a haɗu da wani, saboda wani yana wahalarwa, yana kaza. To duk abin da kake na sunansa isti'aza. Amma da zarar ka zauna a kujera za a fara ma tambaya, yanzu in ka yi addu'a sunanta istigasa. Shine bambancin su. Za ka tafi Kano, duk addu'ar da aka yi, Allah ya kai ka lafiya, sunanta isti'aza, Allah ya tsare ka, isti'aza. Amma da zarar an hau mota an fara tafiya, in ka yi addu'a sunanta istigasa. To wannan duka Allah ake yi wa. Shine Allah yake istastabi suna rabbakum fastajaba lakum. Ku tuna lokacin da kuka dinga gaggawa kuna roƙon Ubangijinku, kuma Allah ya amsa muku. Malam ya ce wa dalilin zabhi, sai dalili akan yanka cewa haƙƙi ne na Allah shi kadai, qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce qul inna salati, kace kai yankanka, wa nusuki, da kuma inna salati sallarka, wa nusuki da yankanka, wa mahayaya wa mamati da rayuwarka da mutuwarka, lillahi rabbil alamin, duk dan Allah kaɗai kake yi. Kar mutum wani ya ce maka wannan ba harka Allah bace, babu wani abu sunansa, komai sunansa harkar Allah. Kan mutum ya ce maka wannan fa wata harka ce muke ba ta Allah ba, a'a, komai sunansa harkar Allah. Rayuwata da mutuwata sai kace duka lillahi rabbil alamin, duk dan Allah nake. Wa min as-sunnati, a sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la'ana Allah man dhabaha li ghairi Allah, Allah ya la'anci mutumin da ya yanka ba dan Allah ba. To gaba ƙarshe dama daga ita zan tsaya, malam dama kuma ya rubuto tsayawa, shine wa dalilin nazru, dalili na bakance, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa yufuna bin nazri, mutane suna cika bakancansu, wa yakafuna yawman, domin suna jin tsoron wata rana, kana sharruhu mustatira. A taƙaice minti 1 zuwa 2 akan abin da ya shafi bakance. Bakance
Mota Honda mai.
Bakance mutlaƙan bakance shine ka ce in Allah ya sa ka samu kaza za ka yi wa Allah kaza. Kun gane abin da nake nufi? To me hukuncin sa a musulunci? Shine makaruhi ne, annabi ya hana. Annabi ya hana ɗabi'ar ka ta zama kullum cewa kake in Allah ya sa na samu aiki zan yi kaza, zan yi sadaka, in Allah ya sa na samu kuɗi zan yi kaza. Annabi ya ce kada ku dinga yi, fa innahu la ya'ti bi khairin, babu wani alkhairi da yake zuwa da shi sabo. Inna ma yastakhruju minhu min al-bakhil, kawai wani abu ne Allah yake kwata a hannun mutumin da yake marowaci, shi ba zai bawa Allah ba sai Allah zai bashi. To sai kuma to in mutum ya bakancen fa, to kula, idan mutum ya bakance wajibi sai ya cika bakancan idan a yi wa Allah da'a ne. Ba zai cika bakancan ba idan a saban Allah ne. Ba zai cika bakancan ba idan abin da ya faɗa dama ba nasa ba ne.
Ba zai cika bakance idan a yi wa Allah da'a ne. Idan mutum ya ce in ya samu miliyan 100 sai ya yi azumin shekara 3, to wallahi in ya samu miliyan 100 dole sai azumin shekara 3, sai dai in ya mai da wannan miliyan 100 da ya samu. Shi ba wata kafara a ciki, ba wani abu da zaka yi na kafara, saboda Allah kace za ka yi. Amma da cewa kai in ka samu miliyan 100 sai ka sai abubuwan da suke na saban Allah na miliyan 10, to wannan shine za ka yi kafara. Shi ba za ka yi ba sai ka yi kafara. Amma shi wancan cewa kai za ka ba Allah. Sai annabi ya ce man nazara, duk wanda ya yi bakancan an yuɗi Allah, zai yi wa Allah biyayya, to in Allah ya bashi falyuɗi abu sai ya yi. Wa man nazara an ya asiyahu, wanda ya bakancan saban Allah zai aikata, shi kuma sai annabi ya ce fala ya asiyahu, in Allah ya bashi kar yayi. Sai na uku shine, to yanzu idan na ce in Allah ya sa na je Kano lafiya zan ba da motar Malam Umar, motar Malam Umar ta wace? A to nan ma sai annabi ya ce wala nadara libni adama fi ma la yamliku, babu bakance a dan adam a abin da ba nasa ba, abin da ba naka ba shikenan ba za ka biya ba. To sai annabi ya ce abu na ƙarshe a ciki, to a wa'annan a guda ɗaya dole sai na cika, kun gane? A na biyu da na uku su kuma ba zan cika ba, ɗaya saban Allah ne, ɗaya kuma abin da ban mallaka ba ne. To me kafara? Wai sun da kafara? Sai annabi ya ce wa kafaratun nadri kafaratul yamini, kafarar bakance irin kafarar rantsuwa ce. Menene kafarar rantsuwa? Menene kafarar rantsuwa? Malam, me kafarar rantsuwa? Azumi nawa? Allah bai ce azumi uku ne kafarar rantsuwa ba. Yawa. Allah cewa yayi wa kafaratu, sai ce id'amu asharata masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum, shine ciyar da mutane guda 10. Sai ya ce au kiswatuhum, ko yi mutane guda 10 tufafi. Sai ya ce au tahriru raqaba, ko yan tabawa. Sai ya ce me? Wa man lam yajid, sai wanda bai samu waɗannan ba. Ba za ka ce da mutane 10 kana da 50,000, za ka ce da mutane 10. Sai Allah ya ce fasiyamu salatati ayyami, sai azumin kwana 3. Kun ga kenan wanda ya rantsuwa sai azumi 3 kenan bai yi abin da Allah ya tashi ba. Sai in ba shi da waɗannan, kamar irin abin da Allah ya ce ne fa in lam tajidu ma'an, to sai ga ruwa sai kake kai ka daina alwala, kai kullun azumi 3 zaka dinga yi, ko ga ruwa kai kullun da zaka dinga yi taimama, in kai sallah ta yi, to kai ma kana da 50,000 fa, ko kana da mu a garin mu ma 15,000 ma za ta ciyar da mutum da mutane 10. Da haka a nan dai zan tsaya, abin da na faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu lada, abin da ne kuskure Allah ya fi mana. Da Allah inda tambaya ɗaya biyu kar ta wuce haka saboda lokaci.
Hatta a ce dan Allah don annabi.
Alhamdulillah. A magiya malamai sun ce a aƙida babun su ɗaya da rantsuwa, da rantsuwa da magiya babun su iri ɗaya ne. Bi ma'ana tunda ba a rantsewa da wani Allah, to haka ba a cewa dan annabi. Sannan kuma idan abin da za ka roƙa za ka ce ai maka abu ne, sadaka ibada ce, to tunda ibada ce dan Allah kawai ake yi ake samun lada. Saboda Allah cewa ya wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina. Idan ibada ce to dole a yi ta dan Allah, ba a yi dan annabi, ba a yi dan iyaye, ba a yi dan malami, ba a yi dan kaza. Bai halatta mutum ya dinga cewa dan Allah dan annabi ba. Ya kamata mu koya wa harshen mu cewa dan Allah. Wani mutum ya zo ya ce wa annabi ma sha Allahu wa shi'ita, kai abin da ka so Allah ya so ne yake faruwa. Annabi ransa ya ɓaci ya ce masa aj'altani lillahi niddan, yanzu ni zaka sa in zama kishiyar Allah? Qul ma sha Allahu wahdahu, ka dinga cewa abin da Allah ya so shi kadai. Dan haka ba za a yi magiya a ce dan Allah dan annabi ba, duk da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja, Allah ya fi son sa saboda kowa, to amma wannan babun ibada ne, babun ibada kuma kamar da muka ji yanzu haƙƙi ne na Allah shi kadai.
Na'am. Bismillah.
Amin.
Malam, tambaya na a karatun jiya cewar dabbobi suna yi wa mutum da ke tsoron addini addu'a. To tambaya na nan shine, kamar irin karatuttuka wanda mutum baya zuwa gurinsa, sai irin karatuttuka irin su ta'alim haka, shin ya da yin karatu haka da yake zuwa duka a cikin kiran?
Ka ji tambayar sosai? Ka tambayar ka wani gurin muna ji, wani gurin ba a ji. Tambayar taka.
Karatu da ake zuwa.
Eh.
Kamar
Ba ni ne na faɗa ba, annabi ya faɗa. Yawa, ci gaba.
Suna yi ma mai neman
Ilimi istighfari, eh.
To shi ne nace malam hada irin karatu kamar da ta'alim da ake zuwa irin haka wanda muke zuwa ta'alim yau ana.
A zo nan a yi a masallaci ko islamiyya, dama su ake nufi, ba na boko ba. Banda zuwa makarantar boko, zuwa makarantar boko wanda zaka samu alkhairi ne na duniya, amma alkhairi na lahira shine ka je ka koyi addini daga gidanku zuwa masallaci zuwa kaza, wannan shine duka zaka samu wannan alkhairin, da zuwa islamiyoyi da zuwa ma ko ba masallaci ba, akwai wani malami ka tashi ka je gidansa a sai na koyarwa, duka zaka samu wannan. Shine annabi ce innal mala'ikata tada ajnihataha, tana shimfiɗa fuka-fukanta li ɗalibul ilmi, da ɗalibin ilimi, ridan bima yasna, saboda yarda da abin da yake aikatawa. Na.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na.
Ni tambayar da nake so yi akan bakance ɗin nan ne.
To.
Wato shi bakance furta shi ne yadda mutane za su ji ne mutum ya yi bakance, ko a cikin zuciya? Misali in mutum ya yi tunanin cewa insha Allah in na samu kaza, wane da wane da wane nan ina so zan musu abu kaza, shi ma bakance ne?
In dai mutum ya haɗe shi da insha Allahu, to yana fita daga cikin abin da ya shafi bakance. Amma ya zamanto cewa mutum dama kamar wani business ne ke kulla shi shi da Allah. Idan Allah ya sa na samu kaza, to zan yi kaza. Dama ba sai ya ga mutane ba, ba sai ya ga mutane ba. Wannan tsakaninsa ne, yana zaune a ɗaki aka ce akwai ta kwangila, yake in ko na same ta ni kuma zan gina masallaci. To ya zama kullum ɗabi'ar ka yin haka, ko zan yi azumi, to shine annabi ya hana, ya ce kar dan adam ya zama wannan ɗabi'arsa ce, saboda la ya'ti bi khairin, baya zuwa da wani abu sabo wanda Allah bai kaddara ba. Dan kayi ba kance ba za ka samu ba, wanda Allah ya kaddara ko baka yi ba kance ba kuma za ka samu. Sai ya ce inna ma yastakhriju minhu min al-bakil, kai wani abu ne Allah yake kwata a hannun mutumin da yake marowaci, baya so ya ba da abu wai sai an yi masa irin da abin da ake cewa in an bayar shi ma ya bayar, in ba a bayar ba shi ma zai riƙe. To shine. Amma da mutum zai yi bakance, a cikin bakancensa ya hada da bin Allah da sabon Allah duk a cikin bakancen nasa, to zai yi abin da bin Allah ne, abin da kuma sabon Allah ne bare ba. Misali, annabi a cikin hadisi ya ga wani mutum a rana a tsaye, sai ya ce man haza, waye wannan? Sai suka ce Abu Isra'il, sunansa Abu Isra'il. Bakance wa Allah ya sumu, zai yi azumi, wala ya takallamu, ba zai magana ba, sannan wala yastazillu, ba zai shiga inuwa ba, wa ya kifi, kuma a tsaye zai tsaya a rana. Shi haka yi wa Allah bakance, in Allah ya bashi kaza haka zai. Sai annabi ya ce muruhu, ku ce masa an ya qu'ud, ya zauna, wa yastadillu, ya shiga inuwa, wa ya takallamu, ya yi magana, wal yatimma sawmahu, amma azumi cika, saboda azumi ba iya Allah bakance ne. Kanwar Ubada bin Samit ta ce ta yi bakance in Allah ya bata kaza, ita kuma wallahi sai ta yi tafiya tun daga Madina har zuwa Makka a ƙasa ba takalmi a ƙafarta. Shi kuma Allah ba ya masa haka fa, sai kuma Allah ya bata. Kuma sai ta irin ɗabi'a ta mu ta mutane yanzu kuma sai a tambayi malamai. Annabi yana nan, sai dai ce wanta da Allah ya tambaya mata annabi yanzu ya za ta yi. Sai yanzu ta fahimci tafiyar ba tafiya ce doguwa fa mai nisa, wajen daga kamar daga Kano zuwa Lagos. To kuma ta ce za ta yi a ƙasa kuma ba takalmi a ƙafarta.
Ga Sahara.
Eh, kuma Allah shi kuma ya mata nasa, shi Allah shi sai annabi ya ce Allah ba a gwada shi. So sai annabi ya ce mata shikenan, muruha, umarce ta an tarkaba, ta hau abun hawa, ta sa takalmi, amma zuwa ɗakin Allah yiwo Allah ibada bautar Allah ne shi wancan sai an je dole. Naka kai ma yau in ka ce sai ka je ɗakin Allah, Allah ya baka dole sai ka je. Akwai wani da ya ce ma malam in ya haddace Qur'ani zai yanka sa, kuma yanzu bai yanka ba. Ya haddace. Ana nan ana bin sa, ana nan ana bin sa. Da haka wanda dai shi da take ce.
Yanzu a tambayar malam yanzu da yayi.
Eh.
Allah tuntuba da ke.
Saura minti 2.
Zai iya zama yanzu akwai bakance tsakaninsu da Allah da kuma alkawari tsakaninsu da wa'inda ya ce zai sai musu kaza ko zai musu kaza har ya furta.
In ya gaya musu, in ya gaya musu yanzu abun ga kuma ya zama alkawari, kuma sai ya cika. Kuma Allah ya ce wa aufu bil ahadi, ku cika alkawari idan kuka yi. In kuma ya cika kuma alama ce ta zama munafiki. Shine da haka wannan dai shine a taƙaice.